Baƙin Sani, Episode 5, Episode na 5. Kimanin minti 10 ya dawo da wasu mutane biye da shi riƙe da buhun shinkafa, buhun semovita da galan ɗin man kuli da manja. Ya buɗe boot suka zuba ya shiga mota. Bai tsaya a ko'ina ba sai ƙofar gidanta. Ya kira yara suka haɗu har da shi suka kwashe kayan abincin zuwa ciki. Da zai tafi 5,000 ya ɗiba ya bata, ta shiga masa godiya har da su kuka. Ki haƙuri hajiya, in har kina da buƙata ki dinga sanan mun kinji. Har ya bar gidan yana tir da Jebi. To a ɗaya ɓangaren kiraye-kirayen sallar la'asar ya karaɗe kunnuwan Zainab, sai dai babu alamun za ta miƙe don sauke nauyi. Jikinta yau ya fi koyaushe mata nauyi. Duk jinta take yi ranta a jagule. Ta miƙa hannu da ƙyar ta ɗauko wayarta ta shiga laluben layin Hajiya Safiya. Ringin ɗaya ta ɗauka. Hajjaju, girman kujerar ki ce a gaida ki, na yi miki jinjina, ta Alhaji Jebi daga ke ba daɗi. Da ya matsa fuska, kayya dai, ta faɗa a kausashe. Ba ta yi mamakin sauyawan muryar ta ba in ta yi la'akari da cewar mace ce mai mulki da jin kai. Safiya, ina cikin damuwa, duk kuwa ba lalle ne abin ya kasance ba. Ina jinki. Subhanallahi, kada ki sa ni fa in tau. Ke dai bari, jikina ne kurin yake bani Jebi na neman aure, mafarkina ma ya nuna min hakan. Ras, ras, gaban Hajiya Safiya ya shiga wani azababben faɗuwa. A haba Hajiya, aiki kawar da wannan tunanin, muddin kina da mu hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Ta furta hakan ne kuwa cikin i'ina. Jebi zai aikata, kada ka yi mamakin hakan, ni fa in abu zai faru ina iya ji a jikina. To me zai hana ki bugi cikinsa? A haba, kina hauka ne? Ai in na yi haka sai ya rena ni, in na yi haka zai gane son da nake yi masa, sai dai in har hakan ta kasance. Sai dai in har hakan ta kasance, ko ‘yar gidan wace ce sai na yi sanadin barinta duniyar, da ita da waɗanda suka ɗaure mata gindi. Kin fi kowa sani na, ba na boka ba na malam, ta ruwan sanyi zan yi amfani da hikimar da Allah ya hore min in salwantar da ita. Ba zan buƙaci taimakon kowa ba. Akan hakan ke ma ban gaya miki don ki ban shawara ko ki taimaka min ba, a'a, na faɗa miki ne kurun saboda in ji sanyi a raina. Shi kenan Hajiya, Allah ya mana magani, ta faɗa a sanyayi. Ta katse wayar ta koma ta kwanta tana murmushin mugunta. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ta tabbata shirmenta kurun take yi da kuma ingiza irin na zuciya. Ta tabbata ko a mafarkinta ba a ce mata gashi zai yi aure ba. Kawai ta dai fassara mafarkin nata ne da kanta. To, can cikin baccinta take faman jin ringin ɗin wayar yake ƙarewa. Ta ja tsaki, ta miƙe tana yatsina fuska na irin wadda aka dama. Cikin zafin nama ta ɗau wayar. Mai ni ta gani a rubuce. Ta sake maimaita kalmar. Ta taɓe baki ta koma ta danna kore ta kara a kunne. Waye ne? Ta faɗa a zafafe. Tuni ya gane muryarta, ya so ya katse wayar sai dai ya fasa. Gwara ta sani ko an yi ta ta ƙare. Au, ki ce yau Hajjaju ce a kan layi. Ni ce, ya kuma haka? Ta tambaya. Da aka yi mai fa? Ko kayan mantuwa ne, na ga bakon al'amari, Jebi lafiya kuwa kada ya zargi na ya zamo gaskiya. Yi wani shi'umin murmushi. Eh, na san za ki yi farin ciki da faruwa hakan ko? Kai Jebi, ka san abin da kake son yi kuwa? Ta faɗa cikin ɗaga murya. Hayaniya za ta yi masa, abin da ya ƙi jini kenan, don haka har kansa ya hausara masa ya katsewar cikin kanna ido. Jebi, Jebi, kana ji na Jebi? Ɗif ta ji, ta furzar da wani huci. Ba zai taɓa yiwuwa ba za ka jaza min bala'i ba. Oho, wato matarka ta kashe ni ta kashe banza ko? Sai ta yi duk yadda za ta yi ta lalata wannan al'amari, ko da me za ta samo ta dalilin hakan.
Alhaji Gali ta shiga lalube. A can cikin wata tsohuwar motarsa wadda tuni ta daɗe da daina aiki suke ciki shi da Zaituna, sai ya ji ƙarar wayarsa. Ya zaro wayar daga cikin aljihu cike da takaicin an katse masa jin daɗinsa. Lambar Hajiya Safiya ya gani, ya ɗan ja tsaki, "Ya lafiya?" Zaituna ta tambaya. Wannan bahaguwar matan mana, ita kan ba ta rabo da matsala. To ka amsa mana ka ji me za ta ce da kai. Sai ta karɓe wayar a hannunsa, ta latsa kore ta kara masa a kunne, muryarta ta cika masa dodon kunne. "Alhaji, maza ka dawo gida, babu lafiya." Kurin ya katse wayar ba tare da ya ce komai ba. ‘Yan renin hankali. Me ke faruwa, bebi na? Ki share ta kawai. Ya mai da kai suka ci gaba da shaiɗancinsu. Daga can ta kasa zaune ta kasa tsaye, muradinta ta ga ɗaya daga cikinsu, ko alhajinta ko Zaituna. Gashi babu alamarsu. Ƙirjinta ne yake bugawa kamar zai hudo. Daga can nesa ta gano Zaituna ta taho cikin wata matsiyaciyar shiga. Ta kaɗa kai kurum. Duk inda take tunanin yarinyar ta wuce nan, dole ta bi ta ta lallami har ta samu ta amince da ƙudurinta. Ta tura ƙofa suka yi ido biyu da Hajiya Safiya. Ɗaga hannu ta yi tare da kaɗa mata yatsu biyu, sanda gida. Ƙoƙarin shigewa ciki take yi. "Ke ji mana," Hajiya Safiya ta ce da ita. "Gani," ta tsaya riƙe da ƙugu. "A ai zama zaki." Ta yi wani far da ido. "Ki ce abin na yi ne antina. Allah ya sa samuwa ce." Ta zauna cikin ɗaya daga kujerun sitting room ɗin, ita ma ta nemi gu ta zauna. "Zaituna, kafin in ce wani abu zan fara da yi miki nasiha. Bai kamata ki dinga irin wannan shiga ta baɗala ba. Duk da ni na koyar da ke hakan, amma abin ya yi yawa. In ba don yayanki mai tsoron Allah ba ne, da kin jefa shi ya shiga neman ‘ya'yan mutane. To please, ina son ki kiyaye, in har yayanki na nan ki dinga kiyayewa. Mutum ne shi mai yawan ibada da tsoron saɓawa mahaliccinsa, kada ki sauya masa tunani." Gaskiya kan, ni ma sai yanzu na lura da hakan, zan kiyaye, matar yaya malama. Yanzu ba batun wasa nake ba, ki tattara hankalinki nan. Ina son ki gaya min a karo na biyu tsakaninki da Allah me tsakaninki da Jebi? Antina, kin damu da yawa, yau dai bara in gaya miki, Jebi shi ne na zaɓa a matsayin wanda zai zame min miji. Sai ta wani zabura, "Zaituna, mafarki nake yi ko ido biyu?" Zaituna ta miƙe. "Bara ki ga in tabbatar miki da cewar ido biyu kike." Ta ƙarasa gabanta da riƙo hannunta. "Ki ƙura min ido ki gani, na sauya daga inda kika sanni. Jebi shi ne zaɓina, a shirye nake da na aure shi a kowane lokaci. Da bincike hannu daga cikin nata, "Baki isa ba, Jebi tsarkakakke ne, na sani baya biye-biye." Ta katse ta, "To a hakan shi ya bani ƙwarin gwiwa aurensa." "To amma ai ke baki da mutunci, zan shaida masa ke fanko ce, kada ya haɗa hanya da ki." Ta yi dariya har tana tafa hannu, "Bara ki ji, inda kike son me da ni ba haka nake ba, abin da kike tunani a kaina san ba haka ba ne." Zuciyarta ta kasa tankwaruwa, ba ta san lokacin ta dinga furtawa Zaituna kalaman nan ba. Da ta lura ba za ta ci riba ba, tilasta tankwara zuciyarta ta lanƙwasa murya cikin lallashi. Ina tausaya miki Zaituna, wannan gidan ba gidan shigarki ba ne. Fitinar da ke cikin gidan nan ta fi gaban in tsaya fayyace miki. Na yi imanin cewar kyawansa da abin hannunsa su suke ruɗarki. Arzikin da kike gani ba za ki iya ɗorar da komai a kai ba, muddin kika haɗa kishi da Zainab. In har kika aure shi abu 10 da 20 za su tarar miki, ga masifar matarsa, ga shi ba za ki iya juya shi yadda kike so ba. Ina so ne ki auri miji wanda za ki dinga juya shi son ranki. In kina tsammanin ba za ki iya samun mai kyau kamar shi ba, ki bani kwana 3 zan samo miki miji na nuna wa sa'a Wanda za mu ba shi aikin yi har shi ma ya zama wani. Ki tuna matsayina a gare ki, ki kuma tuna irin gudunmuwar da na baki a rayuwa. Ki yi min alkawarin za ki rabu da Jebi. Baki ce komai ba, kin yi shiru. To me zan ce, ke nake sauraro kafin nima in ɗora nawa. Ta ƙara matsowa kusa da ita sosai. Kin taso cikin rayuwa ta jin daɗi, baki san matsala ba, baki san mecece damuwa ba, hasali ma baki san me ake nufi da tunani ba. Kina yin abin da kike so, kina zuwa inda kike so. Auren Jebi zai miki katangar ƙarfe da duk waɗannan abubuwa da na lissafo miki. Shin za ki zaɓi ki yi hakan? Ina son ki dawwama cikin kyakkyawar rayuwa har abada. Zaituna ta ɗan ja da baya, ta dangana da bango, ta rufe ido ta buɗe tare da buɗe su baki ɗaya a fuskar Hajiya Safiya. Ba zan iya ba, ba zan iya rabuwa da shi ba. A yanzu na san mecece matsala, na san damuwa, na kuma san tunani. Tunda in bana tare da shi nakan yi tunaninsa, in bana tare da shi nakan shiga damuwa. In na ɓata masa nakan kasance cikin matsala. Kin ga kenan babu batun in rabu da shi ko? Ina jin in babu shi tamkar ba zan iya rayuwa ba. In kina tunani akan matarsa ne, kada ta cutar da ni? Antina ni ce fa, ba za ta iya tsintar komai daga gare ni ba. In ban yi rinjaye a kanta ba, ba za ta taɓa yi a kaina ba. Zaituna, ba za ki taɓa ganewa ba. Yadda kike a guna ba zan bari ina ji ina gani ki cusa kai a wannan gida ba. Ba za mu iya da Zainab ba, ta fi ƙarfinmu, ta fi mu komai, makiran mace ce ta bugawa a jarida. Duk jarumtar Jebi ya buga ya bata. Yayata, Jebi kika ce, ina tabbatar miki da cewar zan dawo da ita hayyacinta. To shi kenan, tun da kin dage, kada ki saka ni cikin shirginki. Zaituna ta ɗaga kafaɗa tare da taɓe baki, shi kenan yayata, na ji na amince, ba zan sa ki a shirginmu ba. Zan auri Jebi saboda ina son sa, saboda in ji daɗin rayuwata. Ina jin shi ne daidai da ni, daidai ajina. Da Allah can rufa min baki, tuni na daɗe da sanin harin da kike kai masa, saboda yana da kuɗi har idonki suka rufe kika kasa gane illolin da ke tattare da aurensa. Illa fa kika ce, ai ni a sani na aure aure ne, babu wani auren da ke da illa. Na tabbata in har akwai illa cikin aure da baki yi shi ba, saboda ina sane da cewar ko yaji baki taɓa yi ba. Eh, tabbas baki yi ƙarya ba, sai dai ni na san cewar aure na ne kaɗai bai da illa, saboda mijina a tafin hannuna yake, nakan juya shi duk ta inda na so, yana gudun ɓacin raina. Abin da na tsara mashi shi yake bi, yana tsoro na, wani fannin ma zan iya cewa ni ce miji. Ke kuwa wanda kike harin aure ba za ki taɓa samun haka daga gare shi ba. Da ganin Jebi namiji ne wanda baya barin a kawo masa wargi. Ina son ki gane hakan. Kin ce da bakinki sai yadda ta ce da shi ko? Sannan ki dinga tsammanin ni ba zan iya ba? Ha ba, da Allah ki yi haƙuri ki daina wannan batu. To, na ji shi kenan, amma har yanzu da sauran lokaci, ki banni in duba batunki. Hajjaju, yadda kika ce haka za a yi. Ta daga hannu tana yi mata jinjina. To a ɗaya ɓangaren Alhaji Gali ne ke gaya wa matarsa Safiya cewa ƙwarai kuwa da sani na komai ke gudana. Gudun haka ne ya saka na ce kar a gaya miki saboda za ki iya rushe komai. Zambur ta miƙe tsaye ta yi ƙiriri a gabansa, kana son sauya min tunani, ban yi zaton faruwa haka daga gare ni ba, ko da a ce wasu ne za su yi wa Zainab haka sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ha ba, a rasa wadda za ta ci amana ta sai ni? Ai, babu cin amana, zance ne na aure, kuma zan bashi, na san ban yi mata zaɓen tumun dare ba. Shi ya gani yana so, ba cunanta na yi masa ba, kuma ke da kike wannan rawar kafar ke kanki Zainab ba ta barki ba. Nan gaba ma in Jebi ya samu gwamnati ba lalle ne ta yi hulɗa da ke ba. Kin ga in kin kwantar da hankalinki shiga Zaituna gidan zai iya kawo mana ci gaba. Na tabbata ko tashi aka yi yin taron matan manya ke za ta tura ki wakilce ta. Ga kwangiloli da za mu dinga samu ta ɓangarenta. Ban taɓa yi miki jayayya ba, kikan yi duk abin da kike so, amma wannan karan ba na jin za ki iya galaba a kaina. Sai ta fashe da kuka.
A gaskiya wannan cin amana ne, kamar yadda nake da Zainab bana jin zan iya cin amanarta. A yi Safiya, baki sani ba, a wannan zamanin idan baka ci amana ba, ba za ka kai labari ba. Ina son ki zauna ki yi tunani. Ba na buƙatar yin tunanin, babu abin da zan yi, iyaka dai in har ina numfashi wannan aure ba zai yiwu ba. Ta faɗa cikin hargagi, bai sake ce mata komai ba ya fice. Ta shiga kai komo, ta rasa tudun dafawa, zuciyarta ta dinga saƙa mata abubuwa iri-iri. Sai ta ɗauki handset za ta nemi Zainab ta gaya mata. Har ta soma lalaben lambar ta sai ta fasa, ta mayar ta aji. To in ta buga me za ta ce da ita? Zainab ba za ta taɓa amincewa da ita ba. Na shiga uku, take faman maimaitawa. Ta jiƙe sharkaf da gumi. To, zaɓe sai gabatowa yake, Jebi da sauran magoya bayansa sai fidda kuɗi suke suna kamfen, duk inda ka zaga postarsa ce ke liƙe. Ta ɓangaren Zainab babu laifi, ta ɗan sassauta, ita ma karɓan miliyoyin kuɗi take tana rabawa ƙawaye da sunan su je su yi kamfen. Duk wannan facaka da ake yi babu wanda ya samu wani abu daga ɓangaren danginsu sai dai waɗanda suka fito ciki ɗaya. Duk sadda ta zauna tana tunanin ita ma za ta zamo wata aba a gwamnati, kanta yakan faso, wai fa ita ba abin da za ta samu ta kewa ba, domin ta san mijin tana da kuɗi, babu abin da ta nema ta rasa. A yanzu muradinta ta samu shiga gun matan masu riƙe da madafun iko, don mace ce mai son hulɗa da manyan mutane. Ba za ka taɓa ganin yau an ce ga wannan talakan ƙawarta ce ba, don ta rena wa kowa ƙura. Jebi ya shirya tsaf cikin shiga ta kamala, kowa ya dube shi ya ga babban mutum mai kurjini da cikar zati, riƙe da ‘yar jakan nan ta matafiya, ko ya motsa ƙamshi ne ke tashi. Ta wutsiyar ido, Zainab take sa ta kallonsa. Wani daɗi ya ratsa ta, duk sanda ta dubi Jebi takan ƙara sa kanta a sahun manyan mata, don zubin Jebi ba na ƙananan mata ba ne, zubinsa na gogaggun mata ne wayayyu. Ni zan wuce, ya katse mata tunaninta. Babu abin da za ki buƙata? Ya sake tambaya. Ta kaɗa kai, tafiyar kenan? Ta faɗa da ƙyar. Yi murmushi kurin ya zura hannu cikin aljihu ya zara damin kuɗi ya ajiye a kan tebu yana kallonta. Ta dubi kuɗin sheƙeƙe tamkar ba ta so. Bai sake cewa komai ba ya wuce kai tsaye nufi gidan Alhaji Gali. Sun daɗe suna tattaunawa akan nasarorin da ake samu a ɓangaren kamfen. Ya numfasa, ina Hajjajin ne? Kai share ta, mutuniyar taka akwai rigima. A wannan tsakaninku ne, amma aini Safiya ta wace. A da ba, ai da kenan, yanzu kan Safiya ba za ta haɗa hanya da kai ba. Ta faɗa daidai lokacin take ƙoƙarin shigowa sitting room ɗin. Da dinga gasa masa maganganu tun yana ɗaukar abin wasa har ya soma ji babu daɗi. Wani namiji munafuki ne, bare ma wanda ya cika yin shiru-shiru. A haka kamar mutum mai adalci, ashe kallon kitse ake yi wa rogo. Zaituna ‘yata ce, ƙanwata ce, na fi kowa iko da ita, ehe, gwara ma ka nemi wata. Wallahi ‘yar halak ce ni, na haifu, ba zan ci amanar Zainab ba, in dai Zaituna ce, ko kana shure-shuren mutuwa ba zan baka ita ba, faƙat. Daga nan sai ta bar musu ɗakin.